Kallo da saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da kamar kullum ni ce Nafisa da na saba gabatar muku da shirye-shirye a daidai wannan lokaci. To idan dai kuna biye da ni a shiri na da ya gabata, na faɗa muku wasu hanyoyi da za ku yi amfani da shi da kuma wasu sauyoyi da sassaƙai da na faɗa muku yadda za ku yi amfani da su don magance wannan matsalar na infection da ya addabi mata a wannan lokaci. To kamar yadda dai na muku alƙawari, na faɗa muku cewa a shirina na gaba zan faɗo muku ragowar waɗanda na tanadar muku da su domin samun lafiyar mu gaba ɗaya. To abu na gaba wanda za ki yi amfani da shi don ganin an kawar da wannan cutar na infection shine na gaba za a samu saiwar, yawwa, abu na gaba kuma na ce muku za a samu furen tumfafiya. Furen tumfafiya za a ɗebo shi, idan aka ɗebo za a baza shi ya bushe. Idan ya bushe sai a daka shi. Garin sai a riƙa ɗiban shi kamar rabin cokali, sai a sa shi a cikin nono a riƙa sha. Yin hakan yana magance fitar ruwan nan na infection. Wato in aka samu furen tumfafiya aka shanya shi ya bushe aka daka shi, sai a riƙa zubawa a nono ana sha. Yin hakan insha Allahu yana magance wannan ruwan infection ɗin da yake fita. Sannan kuma abu na gaba domin magance ƙaiƙayin gaba da buɗewan gaba da kuma doɗewan gaba da kuma ƙurajen da yake fitowa a gaba, duk dai na infection ɗin. Domin magance wannan za a samu lalle, za a samu kanumfari, za a samu ganyen magarya. Idan aka same su aka haɗa su guri ɗaya sai a daka. Idan aka daka su sai a zuba shi a cikin ruwa a tafasa. Idan aka tafasa shi za a kawo kuma farin muski mai kyau, kuma farin muski mai kyau za a zuba shi a ciki. Idan aka zuba shi a ciki, wannan a cikin baho kenan za a zuba. To sai uwar gida ta zauna a ciki, ta zauna kamar tana gasawa kenan. Idan ta zauna za ta yi kamar 10 minutes haka a ciki. Idan ta yi shi, shikenan za ta tashi. To yin hakan idan aka tanaji wannan abubuwa aka haɗa su aka yi, yin hakan yana magance doɗewar gaba da buɗewar gaba da ƙaiƙayin gaba da kuma ƙurajen da suke fesowa a gaba. Da fatan za ki yi amfani da su. Na gaya miki za ki tanaji kanumfari daga ganyen magarya da kuma lalle. Za ki samu ki daka su a wuri ɗaya ki tafasa, ki sa farin muski ki zauna kamar 10 minutes a ciki. Yana magance wani abubuwan da na gaya muku. Da fatan za ki ɗauka kuma za ki gwada su. Hanyoyi ne masu sauƙi da za mu magance wannan infection ɗin da ya addabi mutane a wannan lokaci. Ina fata za ku gwada. Da fatan kuma za ku tara a gaba ku ji kuma wace irin tsaraba na zo muku da ita, don ba su kenan ba, akwai alamomin su da ma ya ma za ma ki gane infection ɗin, me ma yake kawo wannan infection ɗin. Ku tara a shiri na gaba.